Anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala inna as-sa'ida tahurul muslimi, lalle waje mai kyau wurin tsarki ne ga mutum musulmi. Wa illa mai zilma ashar sin, ko da bai samu ruwa ba tsawon shekara 10. Fa iza wajada ma, idan ya samu ruwa, falyusammihu falyumissahu basharatuhu, ya shafa ma jikinsa wannan ruwan kenan, ya ɗauki ruwa ya amfani da su a muƙabalin ya yi taimama. Fa inna zalika khairun, saboda ruwan ya fi masa alkhairi. Rawahu Ahmad wa Tirmizi wa sahahahu. Wani hadisi yana nuna mana cewa lalle idan babu ruwa za a yi arwalla, idan kuma za a yi taimama. Idan kuma wannan taimama muƙabalinta muƙabalin arwalla, to duk abin da ake iya yi da arwalla za a yi da taimama. Wannan shine abin da malai yake so ya ce. Abu na tara, nawaqiduhu, ababen da suke walwale taimama. Yanqudu tayammumu kullu ma yanqudu alwudu, duk abin da yake warware arwalla yana warware taimama. Li'annahu badalun minhu, saboda muqabalinta ne. Mun san me yake warware arwalla: bayan gari, iska, hadasi ƙarami dai ko babba, ko yin bacci dogo da sauransu. Kenan shi ma ita ma taimama abin da yake walwale ta kenan. Kama yanquduhu a wujudul ma'i liman faqadahu, kamar yadda ga ruwa sun zo kuma baka riga ka yi sallah ba, to ga ruwan zaka yin arwalla ne, ba taimama zaka yi ba, tunda dai ga ruwan sun zaka. Au qudratu al istimali, ko kuma ka samu ikon ka yi amfani da ruwa kan dan kai wannan sallah, to shikenan sai ka yi amfani da ruwa tunda jikinka ya warke, ba sai ka yi ba sallah da taimama. Liman ajaza anhu, da wanda ya kasa amfani da ruwa. Lakin iza salla bit tayammum, sai dai fa mala ya ce idan ka riga ka yi sallah da taimama, summa wajadal ma'a, daga nan ka samu ruwa, aw qadara ala istimalihi ba'da al faragi min as-sala, ko kuma ka iya kai amfani da ruwa bayan ka kare sallah, la tajibu alaihi li'adatu, ya ce ba sai ka sake sallah ba. Wa in kana alwaqtu baqin, ko da ko akwai sauran lokaci. To kaga wannan raddi ne yake yi ga wanda ake cewa idan ga ruwa sun zo kuma ka ƙara sallah, falyu'idu fil waqti. To mala ya ce walau kana alwaqtu baqiyan, ko da kama akwai lokaci baka sakewa, saboda ibada ce aka ce kayi in babu ruwa sai kai kuma kai sallah. To sai wani ya ce sake, wanda ya ce kayin bai ce ka sake ba, to mala ya ce babu sakiya. Fa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kharaja rajulan fi safarin, ya ce waɗansu mutane guda biyu sun hita a halin balaguro. Fa hadaratis salatu, lokacin sallah yayi, wa laysa ma'ahuma ma'un, babu ruwa gare su. Fata yammama sa'idan tayyiban fa sallaya, sai suka nufaci waje mai kyau suka yi sallah. Summa wajadal ma'a fil waqti, sai suka samu ruwa kandan lokacin sallah ya fita. Fa'a da akhaduhum alwudu'a was-sala, ɗayan su ya sake arwalla, ɗayan su kuma bai sake ba, ya ce sallarsa da yayi ɗazu tayi. Ɗaya ya sake arwalla ya sake sallah, ɗaya kuma bai sake arwalla ba, bai sake sallah ba. Walam yu'id al-akhar, ɗaya bai sake ba. Summa ata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa zakara lahu zalika, suka ambata manzo Allah ga fa abin da ya faru. Fa qala lil ladzi lam yu'id, ya ce ma manzo Allah, sai ya ce mu wanda bai sake arwalla ba, bai sake sallah ba, asabta sunnata wa ajza'atuka salatuka, kai daidai da sunna kuma sallar ka da kai tayi, kuma akwai sauran lokaci fa. Wa qala lil ladhi tawadda'a wa adam, manzo Allah ya ce wa wanda ya sake yayi arwalla sannan ya sake sallah, laka ajru marratayn, kana da lada kashi bi. Kaga kashi bi yake da lada, amma ya dace da sunna? Bai dace ba. Wancan na farko ya fi sa dacewa da sunna kuma sallarsa ta yi. Wannan kuma zai samu lada kashi biyu. Yadda ka san kayi sallah kai kadai kuma ka sake dawowa ka yi ta a cikin jami'i, za ka samu kashin lada so biyu. To shi ma wannan haka ya samu. Rawahu Abu Dawud da wannan Nasa'i. Amma idza wajada ma, kenan mun ga cewa sallan mutum ta yi, ba sai ya sake ba. Mala yake cewa amma idza wajada ma, amma fa idan mutum ya samu ruwa, wa qadara ala imalihi ba'da dukhuli fi salah, kana da ikon kai amfani da ruwan bayan ka shiga sallah, ko kuma kana tsaye kana sallah sai ka ji ana ta an samu ruwa, ko kuma an sako ruwa, ko ga ruwa sun zo daidai ka fara sallah. Wa aqbala al faraga minha, kuma kana da fatan ma'i da sallah, tana in raka'a huɗu na kayi uku, ko kuma kayi biyu, in raka'a uku ne kayi biyu haka, fa inna wudu'ahu yantaqidu, wannan fa lokacin arwallaka ya ce ta lalace tunda kana cikin sallan na. An gane ko? To shi ma malamai sun masa ilzami akan cewa ya za a yi a ce arwala kuma ka shiga cikin ibada, kuma ibada in an ka shiga ta ba za a fita ba. Wala tubtilu a'malukum da aka ce da ku bata ayyukan ku in kun shiga hakku ida. To ya za a yi a ce bai ya shiga kuma ya katse? A tun bai shiga ba ake zancen cewa zai yi arwala, ba bayan ya shiga ba.
Mala ya ce wai jibu alaihi tatahuru bil ma, ya wajiba gare sa ya tsarki da ruwa. La hadisi Abi Dharr al muqaddim, da hadisin da ya gabata na Abazar. Wa iza tayammama al junabu, idan mai janaba yayi taimama, mun san cewa idan mutum yana da janaba babu ruwa, to zai yi sallah. Idan zai yi sallah, ko da ruwan suna isar arwalla, ba arwalla za shi ba, taimama za shi ya zo yayi wannan sallah. Daga baya in ya samu ruwa ƙaƙa za shi. Shine malam yake cewa wa iza tayammama al-junubu aw al-ha'id li sababin min al-asbabi al-mubihati lit-tayammumi wa salla. Idan mai janaba ko mai haida yayi taimama yayi sallah saboda ɗaya daga cikin sabubban yin taimama ya samu gare sa, to la tajibu alaihi adatu sala, bata wajaba gare shi ya sake sallah bayan ga ruwa sun zo. Wa yajibu alaihi al-ghusl mata qadara ala isti'mal al-ma, sai dai wajibi na gare sa ya wanka na jaraba ko ta yi wanka na haida idan ta samu ruwa ko idan ta samu iko amfani da ruwa. La hadisi Imran radiyallahu anhu qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nas. Saboda hadisi Imran ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci sallah ga mutane, falan man tabala min salatihi idza huwa bi rajulin mu'tazilin lam yusallima alqawmi. Manzo Allah yana ƙara sallah sai ya juya ya ga wani mutum can gefen masallaci wanda bai sallah ba cikin mutane. Kala, sai manzo Allah ya ce da shi, ma mana aka ya fulanu an tusalli ma alqaumi, me yasa ya kai wani baka yi sallah ba cikin mutane? Kala, sai ya ce asabatni janabatun wala ajidu ma'an, janaba ta kama ni kuma gashi ba ruwa. Kala, manzo Allah ya ce alayka bis sa'id fa innahu yakfika, ka samu waje mai kyau ka yi taimama, ai ya isan maka. Summa zakara Imran annahu ba'da aw wajada al-ma'a a'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam alladhi asabatu aljanabatu ina'an min ma'in. Sai Imran ya ba da labarin bayan ruwa sun samu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wannan mutumin ya zo aka ba sa guga ta ruwa. Wa qala, sai manzo Allah ya ce masa izhab fa afrighu alayka, ka je kai wankan janaba. Rawahul Bukhari. Kenan a taimamar da yayi bayan yayi sallah dan ruwan sun zo, bai nuna zai saki sallah, zai dai yin wannan wanka ne, wannan ya ƙare. To wannan yana ƙara nuna mana cewa lallai addinin musulunci mai sauƙi na, kuma ba wani mutum da zai iya tuna menene muƙabalin mutum ya buga ƙasa ya shafi huska da hannaye ya ɗoke masa muƙabalin arwalla ko wanka. Wannan shine suke cagairar maƙul, kamar hankali ba zai iya ya risko ba me dalilin haka, ba ce sai ya birka daɗe ne ba kamar yadda wancan yayi. To me wannan? To shi sa suke cagairar maƙul. To wannan shine game da mas'ala ta taimama da yadda ake yin ta da kuma ababen da aka sharɗanta domin yin ta. Sai babi na gaba, almasu alal jabirati wa nahwiha. Mala ya ce shafi akan karan ɗori ko kuma magani da makamancin haka. Idan mutum ya karye, ai ana sa masa bandeji. To shafi akan bandeji ko kuma kara da ake sa a wurin maɗora ko kuma magani da ake ɗaɗɗabawa ga jiki haka idan mutum ya jimu, to shafa akan waɗannan ababen shine aljabira. Mala yake cewa mashru'iyyatul masih alal jabirati wal isaba, ma sharɗanta ko kuma samun dalilai a cikin shari'a na tabbatar da shafi akan magani ko karan ɗori da kuma isaba, shine bandeji, bandeji da ake ma mutum ga jikinsa ko kuma ga kansa. Mun san karan ɗori ko? To mala yake cewa yushra'u al-masu alal jabirati wa nawiya mimma yurbatu bihi al-udu al-maridu. Mala ya ce an sharɗanta mutum yayi shafa akan karan ɗori ko akan maganin da aka sa ko akan bandeji da wanda bai da lafiya idan an samu gabarsa wannan abun. Li ahadisa waradat fi zalika, ya ce saboda dalilai suka zo game da haka. Mala ya ce wa in kanat da'ifatan, ko kuma duk da yake fa hadisan idan ka bibiye su zaka ga da'ifai na, illa anna laha turuqan yashaddu ba'daha ba'dan, sai dai tana da hanyoyin da idan aka hahada su hadisan suna da wani abu na ƙarhi. Wa taj'aluha salihatan listidlal biha ala al-mashru'iyya. Mala ya ce ana iya kafa dalilan sharɗanta yin shafi akan waɗannan ababen na bandeji da karan ɗori da magani idan an bibi dalilai na waɗannan hadisai da ifai a cikin shari'a. Minazil hadisi Jabir. Malai ce daga cikin waɗannan hadisai akwai hadisin Jabir radiyallahu anhu yake cewa anna rajulun asabahu hajarun, ɗaya daga cikin sahabbai dutsi ya rotsa masa kai, facajjahu fi ra'sihi summa talama, bayan dutsen ya rotsa mai kai kuma sai ya mahalki ya fitar da mani. Fasala ashabu, sai tambayi waɗanda suke tare da shi, a hal tajiduna li ruksatan fit tayammumi, wai shin kunan sama mini in yi taimama, akwai wata ruksa gare ni na yi taimama?
Faƙalu, suka ce, la najidu laka ruksatan wa anta taqdiru ala al-ma, matuƙar kana da iko akan ruwa, so babu wani ruksa da za mu sama maka. Faka ta salafa mata, wannan mutumin ko sai ya wanka ya samu kansa ruwa, kuma kai bai da lahiya, sai wannan mutumin ya mutu. Falan ma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muka zo wajen ma'aikin Allah, wa ukhbira bi zalika, aka ba manzo Allah labari, faqala, sai ce, qataluhu qatalahumullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sun kashe sa, Allah ya wadaran waɗannan mutanen. Ala sa'alu in lam ya'lamu, me yasa ba su yi tambaya ba idan ba su sani ba? Fa inna ma shifa'ul i as-su'al, ai maganin jahilci shine tambaya. Inna ma kana yakfihi ay yatayammama, ai ya isan masa ya taimama, wa ya asura an au ya asiba ala jurhihi aw yamsa alayhi wa yaghsala sa'ir jasadi. Idan ya zo akan wannan wurin da ke ciwo, sai ya ali itisar, shi na ya ɗauki wani kyalle haka, sai ya ɗan jika, sai ya ɗan daddaba haka, ko ya ɗan aza haka, shikenan ya isa mai. Daga nan kuma ya wanke sauran gaɓoɓin jiki. Rawa Abu Dawud wa Ibn Majah wa Daraqutni wa Sawi bin Sakan wa sahha an Ibn Umar annahu masa ala al-isaba. Ibn Umar lalle hadisi ya zo akan cewa asali gare sa yayi shafi akan bandeji. Kenan bandejin da ake sa mutum kamar ga kai ya jimu, idan ya zo wajen arwalla sai ya shafa haka akan bandejin, ko a hannu aka masa bandeji sai ya dan shafi akan ta. Wannan shine idan yana da ikon ya shafa, ko kuma wannan filatar da ake sayyawa sai mutum ya shafi a kansa. Wannan duka shine ake bayani a kansa. To, hukumul masai, hukuncin shafi akan waɗannan ababen. Mala yake cewa hukumul masai alal jabiratul wujubu, hukuncin shafi akan ko bandeji ko karan ɗori ko maganin da aka sanya ma mutum shine wajabci. Kenan wajibi na a yi shafi akan wannan abun fil wudu'i wal ghusl, idan an zo ana arwalla ko akan wankan janaba. Kenan ba za a bar wurin haka nan ba a shafa ba, matuƙa in aka shafa babu illa. An gane ko? Badalan min gusul udwil marid aw masayi, badali akan shafawa ga mai taimama ko kuma yin arwalla da mai arwalla. Kenan a ce hannun mutum na nan yake ciwo, to idan ka zo za ka yi arwalla, ka shafe, ka wanke duka tun daga hannayenka har bakinka, ka sha, ka wanke huska. In ka zo hannun, to za ka ɗan shafa ne haka a samansa sama sama. An gane ko? Shi kuma guda ka wanke, sannan ka shafi kai, ka shafi kunnuwa, ka wanke ta ne. In wurin na taɓuwa ake zance. In wurin bai taɓuwa, kamar wanda wuta ta ƙone sa, kaga bai taɓuwa, to wannan sai a bar shi haka nan, babu wani abu da za a masa, kuma tsarkin mutum yayi. To mala yake cewa mata yajibul masu, wani lokaci ne yake wajiba mutum ya shafi? Man bihi jirahatun, wanda yake da miki, yake da rauni ga jikinsa, aw kasrun, ko ya kare, kariya take gare sa, aka sa masa wannan karan, ko aka sa masa bandeji, ko aka sa masa wannan platar. Wa arada alwudu'a aw al-ghusl, ko ya nufaci arwalla ko kuma wankan janaba, wajaba alaihi ghuslu adai, ya wajaba gare sa ya wanke gabobin arwallarsa ko wankansa gaba ɗaya. Walau tada zalika taskin alma, ko da ko wannan abun zai iya sa ya ruwa su taɓi wani abu na, amma ba za su kai ga rashin lahiyar ba, ko da zai yi amfani da ruwan na ya dan zazafa su su yi zafi, kenan zai iya yi amfani da su. Fa in kafa darar, idan mutum yana jin tsoron cuta, min gasalil udwil marid, idan ya taɓi wannan wurin da ke da rashin lafiya, bi an tarattaba ala gaslihi hudusu maradin, imma in ya taɓa rashin lafiya ya ƙaru ko ya faru, au ziyaratu alamin, ko ciwo ya ƙaru, au ta'akhur shifa'in, ko kuma rashin lafiya yayi jima bai warke ba. Abu guda uku ko rashin lafiya ya ƙaru, ko ciwo ya ƙaru, ko kuma ya jima bai warke ba. To mala ya ce in taqala farduhu ila masil udwil marid bil ma, wannan wajen sai ya shafi wannan gaba da ruwa, ba ya wanka ba, sai ya shafa da ruwa. In ma ya samu hannunsa ruwa ya shafa, ko ya samu dan kyalle haka ya shafa, ba sai ya wanka ba. Fa in ka faddara min al masai, idan ma wajen shafin nan kana jin tsoron ka cutu, wajaba alaihi ayyar bita ala jurihi isabatan, to ba laihi, wannan mikin zai iya sa mishi bandeji, sai ya dame saka, sai ya shafi a kansa. To mala ya ce au ya shidda ala kasrihi jabiratan, ko kuma a sa mishi wasu kara ga inda ya kare, sai ya shafi a kansu. Bi haisu la tatajawazu al-udhu al-marida illa da lidarurati rabitaha, ta yadda ruwan ba su isa ga mikin, sai dai su tsaya daidai inda wannan gabar take, ko wannan filatar take, ko wannan karan suke. Sannan kuma sai ya zamanto wannan wurin babu ciwo da yake in ba damun da ka masa ba. Daga nan mala yake cewa Bayan kayi wannan, summa yamso alaika marratan ta'ammu, daga nan sai kai shafi so ɗaya wadda za ta game sa. Kenan in shafa na daga nan zaka dan shafa haka har zuwa nan, kuma ka dawo nan, shikenan sauran gaɓoɓin sai ka wanke su. Wal jabiratu wal isabatu la yashtaratu taqaddumu at-taharati ala shaddiha. Malai ce sannan wannan bandeji da za a sa mutum lokacin da ya jimu ko lokacin da ya kare a sa masa platar, ba a sharɗanta sai ka yi arwalla ba cikakka sannan ka sa sa, lokacin nan za ka iya shafi a kansa. Mi mala yake sai ya ce ba daidai na ba da shayi akan hufi. An gane ko? Yanzu wanda ya kare ana sa a ɗora sa, ina ake mai zance arwalla? Babu wannan zance. Abin da ya sa ce haka, akwai wanda suka sharɗanta duk inda zaka shafa a jikinka to sai ka yi arwalla cikakka sannan zaka iya shafa a gaba. Mun gane? Yadda ka san ba za ka yi shafa ba akan huffi sai in kana da kayi arwala cikakka a baya. Ba za ka yi shafa ba akan rawani, mun karanta ko, sai in kayi arwala cikakka a ba aka ce sharadi guda, amma ban da wannan, shi wannan ba da shi ba. Kenan ba a ca dole sai in ka gabatar da arwala kan dansa sannan ne zaka shafa akan shi. Da haka mala ya yadda wannan magana. Sannan yake cewa wala tauqita biha bi zamanin, sannan babu lokacin shafi akai sai ka warke. Mun san huffi kwana 3 ga mazaunin, ga matahi, game da zaunin gida kwana 1. Mun san shi ma haka hukunci game da rawani da sauransu. Amma game da bandeji, lokacin da mutum zai warke ai babu ka'ida ko? To shi ma lokacin da zaka ci gaba da shafi sai mutum ya warke. Bal yamsau alaiha da'iman fil wudu'i wal ghusl, duk lokacin da ka zo arwala ko wanka zaka yi shafi akan ta. Malai ta ma damal uzur qa'iman, matuƙar wannan uzuri yana nan rashin lafiyan. Mubtilatul masai, abinda yake bata shafi akan magani ko akan karan dori ko akan bandeji ko kuma akan platar. Yabtulu almasu ala aljabirati bi naz'iha min makaniha aw suqutiha an mawdi'iha an burdin. Mala yake cewa an bur'in, wurin da mutum ya ji mutum aka masa, aka ma a ce kansa ya ji musu, aka masa bandeji da kai, to wannan shafin da kai yana ɓaci idan ka cire wannan abun ko kuma ya faɗu ko kuma ta fita daga wajenta, to sai ka dawo ka sake shafa lokacin da za ka yi sallah ko za ka yi wata ibada da ake yi da wannan abun. An gane ko? Amma idan tana nan zaman da sai da ka ƙara ibada ta hita, to wannan ba matsala. In ka zo dama arwalla ta gaba, in ka zo shafa ɗaya za ka yi. Ko kuma lokacin da ka zo ana cire ai wannan filatar a sa wani, ko a cire me ake ce mata, fasima, sai a sa wata ko. To bayan ka yi arwalla har ka zo wajen wannan sai ka shafa, sai ka zo kai sallah ta magariba ko. To sallah ta isha'i sai mai likita ya zo sai ya cire maka wannan fasima sai ya sa maka wata. To in ka zo za ka yi sallar isha'i kana da wannan arwalla, to sai ka ɗan shafa a wannan wajen. An gane ko? Ke shafin da kai na farko babu shi. Kaga yanzu ba ɗaya ne ba da huffi, ba ɗaya ne ba da wannan raunin. Huffin ko ka cire shi zaka zo ka yi sallar ka babu abin da ya shafe ka. Saboda mun san asali da tunar sai na alima ya zo da huffi ya yi shafa a kansa, da ya zo ya ƙetaro ruwa sai ya cire ya tayi sallar sa haka. Kaga ba a ce ba sai da ya wanke ci ne. To nan mala yake cewa lalle za ka iya ka shafi wannan wurin idan ka cire dan ka sa magani ko da wani abu haka. Aw bara'ata mawdi'a, ko kuma wurin ya warke, wa in lam yasqut tasqut, ko da wannan abun bai faɗo ba. To salatu faqidil tuhuraini, sallar wanda ya rasa wurin da zai yi sallah ko kuma ya rasa abun da zai yi tsarki da shi, me hukuncin sallarsa? Ka ta neman wurin da za ka yi taimama babu. To tana wannan mutum sama bai sama bai ƙasa ko yana wata duniya ne ta musamman, babu dai abin da za ka yi arwalla, babu abin da za ka yi taimama, ko kana saman icce, wani zaki ya koro ka haye icce can tsalloluwa, kuma ga ka ga ka ga ka asuba za ta yi, kana can sama iccen dai baka sauko ba. To kaga ai babu ruwa ko kuma sannan babu ƙasa, ƙaƙa za ka yi a wannan ɓangare idan haka ta same ka? Malaka ta man adimal ma'a was-sa'ida bi kulli halin yusalli ala hasbi halihi wa la i'adata alayhi. Malaka ce duk wanda ya samu kansa irin wannan yanayi, misali shine kyakkyawa, wani abu ya koro ka cikin daji ka samu ice ka dale, gashi kuma yana ƙasa ice kun babu kowa, kana sama ice kuma ga lokacin sallah, kaga babu ruwa kun babu ƙasar taimama. Malaka ce kayi sallah a halin nan da ka kasance babu matsala. Kaga nan shi ma ya kore mazabobi. Malikiya suna da ra'ayi guda huɗu akan wannan ɓangaren. Wanda ya samu kansa ba ruwan arwalla kuma ba ƙasar taimama, A ƙazashi suka ce magana guda huɗu ke da kwai a mazhaba ta Malikiya. Akwai mazhaban Maliku, akwai maganan Maliku, akwai magana Ashabu, akwai magana Ibn Rushd da kuma Ibn Yunus. Waɗanda suka ce ya yi sallarsa a haka nan, idan ya sauko ƙasa ya sake sallah. Waɗanda suka ce babu sallah a gare su a wannan yanayi, idan ya sauko sai ya rama sallah. Waɗanda suka ce bai sallah, bai arwalla, bai taimakon, bai sallah, sallah ta wuce gare su a wannan yanayi, bai rama ta kuma gaba ɗaya. Da wanda suka ce wannan wajen da yake lalle ya yi ƙoƙari idan ya yi wannan sallah, kuma idan ya yi ta haka nan ba zai rama ba. In ga magana huɗu cewa i sallah a haka amman za ka rama, babu sallah gare ka, babu ramu. Sannan kuma a'a, wannan halin da ka kasance, magana ta uku shine idan ka sabko sai ka rama sallah, kenan za ka rama sallah, kenan babu zancen ka abu. Waɗansu suka ce kuma zai iya bugun icce, shi ma ai sa'idan na wuri na wani ai da ƙasa na shi ma yake fitowa, asalinsa ƙasa ne, to da haka shi ma ya bugu icce yayi. Wannan yan Zariya suke cewa haka nan. Da wanda suka ce gaba ɗaya babu komai a kansa. To wannan shine abin da malai yake cewa lalle wannan maganganun duk kaga bai kaso ba. Yace mutunan da ya samu kansa irin wannan hali ya zashi yayi sallarsa a halin da yake cikin rashin tsarki. Lima rawahu Muslimun an Aisha annaha ista'arat min Asma'a qiladatan fahalakat. Hadisin mu na baya na sababin da yasa aka sharɗanta taimama, cewa dan wuyan da Nana Aisha ta amso wajen yadda ya ɓace, sai aka tsaya neman ruwa. Fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasan min ashabihi fi talabiha. Manzo Allah ya tura sahabbai neman wannan abin wuya. Fa adraktuhum salatu fa sallu bi ghairi wudu'in. Suka sallah ba da mi ba, ba da arwalla ba. Kuma to suka yi sallah ba da arwalla ba. Falamma atawu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shakau zalika ilaihi. Bayan sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ambata mai ga abin da ya faru fa, cewa mun tayi neman wannan abun kuma gashi babu ruwa, kuma sai muka yi sallan mu haka nan. Fa nazalat ayatu tayammum, sai ga ayat tayammum ta sabko. Fa qala Usayd fi ibn Hudayr: jazakillahu khairan, fa wallahi ma nazalat biki amrun qattu illa ja'ala Allahu laki minhu makhraja. Yace Allah ya saka miki da alkhairi, ba wani abu da za a taba ki na shafa ce Allah ya ka miki mafita. An yi ifki, Allah ya tsirar da ke, an yi kaza, Allah ya tsirar da ke, an yi kaza, Allah ya tsirar da ke. To ke dai Allah ya saka miki da alkhairi. Waj'al lil muslimina minhu barkatan. Yace sai a samu abin albarka cikin lamarinki game da abin da Allah zai sauko na sabkake musulmai lamarin su. Fa haula sahabatu, mala ya ce kaga fa waɗannan sahabbai na sallu hina adimu ma ju'ila lakum tahuran, sun yi sallah lokacin da aka suka rasa abin da su a gare su a farkon lamari shine tsarkin su. Me tsarkin su? Ruwa kadai, saboda ba a zancen taimawa ba. Su a lokacin su shine kadai tsarkin su. To sai suka yi sallah haka nan saboda babu ruwan. Washa kau zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam falam yunkirhu alaihim. Su ga manzala ko bai musu inkari ba, walam ya amurukum bil i'adati, kun bai ce ku sake sallah ba. Wannan shine abin da mala ya ce. To sai Imamun Nawawi yake ta a cikin Al-Muhazzab: wa huwa aqwal aqwali dalilan. Yace ba wani dalili da yafi ƙarfi game da wanda ya rasa ruwan arwalla, ya rasa wurin da zai buga ya arwalla, kamar wannan dalili. Tuna idan kun duba abin da yake son ya ce shi, me yake cewa mai fiqh suna sayar da sabiq, yana nuna su a gare su ruwa ne ko ba su san taimawa ba, sai daga ba ayat taimama ta zo, da haka suka yi sallar su ba tare da sun yi arwalla ba. To mu kuma gare mu fa abubi gare mu, muna da arwalla, muna da taimama. To mu ma sai muka samu kan halin da babu ruwa kun babu wurin da za mu yi taimama, kenan ma sai mu yi sallar mu irin su ma da suka yi sallar su, kun manzo Allah bai musu inkari ba. Shi na yake son ya ce kenan da haka mutum zai yi sallar sana a halin da ya kasance a cikinsa. Wannan shine mafi kirman dalili kamar da Imamun Nawawi ya ambata, ba sai ya sake sallah ba, ba sai ya yi kaza ba, sai ya yi kaza ba. Sannan kuma in ya sabko a wannan halin, bayan yana saman icen sai wani abu ya zaka wannan dabbar ta tahi, kenan ya sabko ko. To in akwai lokaci, lokacin sallah bai kare ba, in kamar da mareci aka yi haka, tun ƙarfe 1 yake saman icce har wajen 18 yana sama icce, kuma sai ya sabko, yanzu ya zashi kuma sai ya yi sallar shi da za a ja da lasar can sama, babu ruwa, babu wurin taimama. To sai ya sauko akwai lokaci, kaga zashi zai sake sallah ko ba zai sake ba? Ha ha, ku bar jan tsoro fa. Ai shi tun baya ya ce ba zai sake ba, to shi ma wanga ba zai sa ba abin tun da wancan bai sake, wannan shi ma bai sake, tun da dai kowa ya abin da Yake mastata'atum na fattaqullaha mastata'atum. Wannan shine kenan. Dan mutum ya samu kansa irin halin da babu ruwa, babu ƙasar taimama, lalle ga irin abin da zai faruwa. Dan ka ce ba zai yi ba, zai iya yiwa. Wannan shine. Kaga sallah babu zanta a barta duk halin da ake ciki, duk halin da aka kasance. Ɗazu ina ga wani clip na wannan malaman me ake ce musu, akwai Professor Mansur da Daurawa da mina ke sunan shi, Ahmed Tijjani, suka yi sallah cikin jirgi. Ga aka yadda aka yi jagorancin sallah. Bayan an ƙara sallah, wannan ya ce an yi da ilimtar da mutane, ba a nuna mutane ba an yi sallah cikin jirgi. Dan ko ina sallah ta kama ka, matuƙar lalle lalle kana cikin yanayin ka, to za ka yi sallah ne. Wannan shine addinin Musulunci wanda yake da sauƙi na duk wani lamari da ake so a samu. Sai kuma ta'aliƙin babban malami na a Sheikh Nasiruddin Albani, tun daga da yake cewa wa minat tayammumi a page ta 131, baya ka wannan hadisi na Jabir radiyallahu anhu ma da yake ambatan mutum biyu sun fita, bayan sun fita ɗai sai ya samu kansa a hali na jaraba, ɗaya kuma bai samu kansa ba a wannan hali. Bayan an ambata masa cewa in baka sani baka tambaya wancan mutumin da ya fatawa har wancan ya mutu. Amma yake cewa wani hadisi na mai rauni. Ibn Hajar al-Asqalani ya raunatar da shi da sauran malamai, duk da yake malam ya ce hadisi na da ifi, amma sashen sai yana ƙarfafa sashi. Malam ya nuna cewa hadisi dai da ifi ba ya ƙarfafa junansa ko da hayya 100 gare shi. Hadisi wanda yake ƙarfafa junansa shine wanda illa ba ta da yawa a cikin sa, mun karanta a wannan ɓangaren. Wannan shine istidrakin da aka yi masu yudi da yake ambatan cewa hadisai da ifai suna iya harhaduwa, baruba ma yasiru kalladhi budi, zai iya zamantowa ma sahihi. Hadisai da ifai sai aka ce a wannan akwai matsala, in suna da rauni kare to ƙasa ɗaya za su ƙara yi, ba su hawa sama. To abun ga taliki na biyu, malam ya ambaci cewa ga wanda ya samu kansa hali na lokacin sallah ya kusa fita, to kuma kan da ya ta ya ɗauko ruwa ya yi arwalla, sannan lokaci ya fita. A ce mutum ana magariba, wacce ake magariba yanzu ba dizinabar kwambiyan ba, a ce dizinabar, to sai mutum ya samu kansa dizinabar muwantuwa, saura minti 3 lokaci ya shigo na magariba, lokacin la'asar ya fita. To wannan lokacin da ka samu kansa na minti 3, kan dan ka je ka ɗauko ruwa ka yi arwalla ka zo ka yi sallah, ai minti 3 su wuce. To kuma kana son ka samu sallah a cikin lokaci. To shi malam ai mun karanta ya ce wannan ɓangaren za ka yi ne, za ka yi taimama. Tunda taimama kawai sai gwanda nawa za ka yi, kawai wurin da kake ka buga, ka shafi hannayenka, ka shafi uska, ka shafi hannaye, shikenan sai ka zo ka yi sallah. Alal akalla cikin mintin nan 3 za ka iya samun ko da raka'a guda ce a cikin wannan minti 3. To in ka samu raka'a guda, shikenan ka samu sallah a cikin lokaci, ba ramkon sallah kai ba, ka samu sallah cikin lokaci. Hakan gane malai ya ce. To shi kuma sai sami yake cewa, shi kuma Imam Nasiruddin Albani sai ce a'a, wannan kan ba dalili na ba akan kai taimama, matuƙar kana iya kai amfani da ruwa. Yace saboda ababe guda biyu suke sa wan mutum ya rasa lokacin sallah ya wuce sa. Abu na farko, in ma da rashin uzuri ko kuma da uzuri. Rashin uzuri, kai ne ka shagalta rayuwarka, ba wanda ya shagaltar da kai har ka kai lokacin sallah ya wuce maka ba kai sallah ba. Yace to nan da ka zargi kowa, ka zargi wa? Ka zargi kanka. Ka duba kaga kana ta kacaniyar duniya, kai nan, kai nan, kai nan, kai nan, sai da kaga yanzu dizinabar monturwa a kun ban yi ba sallar la'asar. To nan ga ka zargi kowa, ka zargi kanka, ka je ka ɗauki ruwa ka yi arwala ka yi sallah, ko da ko za ka rama sallah ne, kai ka sani dama laifinka ne. Ya ce wannan shine magana ta farko. In ma ya kasance da uzuri. Me uzuri? Mantuwa. Me uzuri? Kwana. Ko da ka falka dizinaver monturwa, subhanallahi. To shikenan mutum sai ya tashi ya ɗauki ruwa ya yi sallah, ya arwala ya yi sallah. Haka Nasiruddin Albani ya ce. Ko kun mutum ya manta, manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya ce wanda ya bacci ko ya manta har lokacin sallah ya fita, shi kuma lokacin nan da ya tashi shine lokacin sa ko lokacin da ya tuna. To da ba za a ce kuma ya taimama ba. Kun gane fiqhun? To wannan shine abin da Nasiruddin Albani ya ambata game da waɗannan ababen. Kenan in uzuri ne naka, kai ne uzurinka na, to babu wani uzuri da za a kama ka. In kuma shari'a, uzurin da shari'a ta ce ne, babu wani laihi. Manzo Allah ya ce lokacin nan na kai lokacin sallah yake gare ka. Kenan ka samu damuwa, ta cikin kwanciyar hankali ka samu ruwa ka yi arwala ka yi sallah. A ya ce Ibn Taymiyyah yana da wannan ra'ayi, amma kuma shi abin da ya ambata kenan. Yace kamar yana ga Shaukani shi ma ya karkata da wannan ra'ayin na cewa ya ce ma yayi sallah.
Amma kuma ra'ayi dai da ya ambata, kun ga shi na dai kamar ya fi kusa da dalili, ko kamar uzuri biyu ne, in ma naka, in ma kuma wanda shari'a ta baka. To game da hukunci akan isaba ko akan bandeji da sauransu, malam ya ambaci wani hadisi wanda malam ya kawo yana da rauni, ya ce duk da yake ma an nuna cewa a ƙa'ida ta gabata cikin wannan muƙaddima ta 10 da muka karanta, da ake zancen ko da hanyoyi suna da yawa, hadisi kan ba zai zo bai zamanto ya zamanto sayi idan duk gaba ɗaya hanyoyinsa masu rauni na. To malam shine ya kawo har ya ci gaba da ambacin cewa lalle a shari'a Allah subhanahu wata'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan mutum ba zai iya shafi ba akan wannan wajen, to kawai ya barsa, ba sai ya shafa ba. Wannan shine in ya arwalla ta yi, in ya shafin sa ya yi, wankan sa yayi, ko da wurin ba a shafa ba, in dai abun da yasa ba a shafa ba dalilai na ƙarin rashin lafiya ko jinkirin waraka ko kuma ƙarin ciwo. Wannan shine abun da malam yake cewa. Akwai mai tambaya game da waɗannan masail? Aha.
Mutumin da aka sake ma bandeji, shafa kan zai ba zai
Eh. Wanda aka sake ma bandeji, kamar misalin da muka ba da, yayi magariba da arwalla, isha'i yana da arwallarsa, sai aka sake masa bandeji. To wannan cire bandejin bai nuna arwalla ta lalace, yana nuna wannan gaba ita kaɗai ce kawai zai shafa a kanta. Shi na yake cewa. Na'am. Shikenan. Ƙarhi nawa ake kiran sallah? Na lada. Ha? Muna da 5 minute. A mustalol hadis, mala yake cewa al mataruk, hadisi mataruki wanda ba aiki da shi kwata-kwata. Mun karanta hadisi maudu'i na ƙarya, a ƙaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, wannan shine sharri a cikin hadisi, page ta 117. To kuma bayan sa sai hadisi mataruki. Mala ya ce idza kana sababu ta'ani fir rawi huwa tuhmatu bil kazabi. Idan ya zamanto mutunan da ake zargi a cikin ruwatul hadis, a cikin isnadin hadisi, ana zarginsa da ƙarya, ana tugumarsa da ƙarya, wa huwa sababu sani, sumiya hadisuhu matarukun, sai a suna ma hadisi mataruki. Idan ana zarginsa da yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, suna hadisin sa maudu'i, hadisin ƙarya. Wannan mutumin ba a taɓa karɓar ruwayarsa. Wannan shine abu na farko, sunansa kazzab. To idan ana cewa tuhumatuhu bil kazib, ana tugumarsa da ƙarya, ana zance a cikin lamuransa da al'umma, yana ƙarya cikin lamuransa da al'umma yake ƙarya, to wannan hadisin sa da an rawaito mataruki na. Saboda malaman hadisi suna da taka tsantsan, an raida mutum ya aikata waɗansu ababe na fasikici ana ga zai tuba, amma idan ya manzo Allah ƙarya, to wannan mutumin ya tashi aiki. Malamin hadisi da ka mai ƙarya, to shikenan ya aje ka, sai dai ya ci gaba da mu'amala da kai, amma kai ka zamanto abin da ka zamanto. To shine ake cewa idan mutum yana ƙarya a cikin lamuran al'umma, to sunansa hadisin sa mataruk. Wai ana ga cewa tun da dai yana mutane ƙarya, tana yiwa wani lokaci abin ga talallabiya ta ja sai kai da manzo Allah. To tun dan mutane a tsaida su gan ma ya kai ga manzo Allah. To abin da suke cewa kenan lugatan ta'rifuhu luga ismu maf'ulun min at-tarki, wa tusammi al-arabu al-baydata ba'da an yakhruja minha al-farkhu at-tariqa. At-tark shine a bar wani abu. Sannan Larabawa idan kwai ya kai har ya fiddo alfaruk, shine dan tsako wanda yake fitowa daga cikin kwai, sai a ce masa at-tariqa, ay mataruka, ai la fa'ida ta mina, babu wata fa'ida daga cikin kwai idan wannan dan tsakon ya fito, ko in kwai ya lalace ya zama ya gurbi, ana samun dan tsako shi fito, ba a samu, to ya zama to mataruk. Mala ya ce al-istilahan huwa al-hadisu allazi fi isnadihi rawin muttahamun bil kadhibi, shine cikin isnadin hadisi a samu rawin da ake zargin sa yana ma mutane ƙarya. Wannan ka dubi littafin Nukhbatul Fikr da sharhin ta na Nuzha duka na Ibn Hajar al-Asqalani. Asbabu littihamur rawi bil kadhibi, sababban da ake iya tuguman mutum da ƙarya. Asbabu ittihamur rawi bil kadhibi ahadul amrayn huma alla yurwa hadis zalika al hadisu illa min jihatihi wa yakunu mukhalifan lil qawaid al ma'luma. Mala ya ce babu wata riwaya da aka yi ta wani ɓangare ta wannan hadisi sai wannan mutumin da ake zargin sa ma al'umma ƙarya. To idan an samo hadisi na wani ɓangare ta wanda ba a tugumar sa da ƙarya, to hadisin bai zama matruk. Idan ta hanyar nan ce kadai ke da kwaisa, duk hayya ta wane da ta wane da ta wane za su tuke ne a wane, shi kuma ana zargin sa da mataruk da abun gani, ana da tugumarsa da ƙarya wa al'umma, To hadisin mataruki na. Amma akwai hayya ta daban da ta daban da ta daban ta ba na wannan rawin ba, to hadisin ba za a yi zancen mataruki ba, saboda akwai waɗansu hanyoyi na musamman. A sannan kuma idan hadisi ya saba ma qawaidul amma, mala ya ce al qawaidul ma'luma hiya al qawaidul amma allati istanbataha al ulama min majmu'i nusus al ammatu sahiha, misal qa'idatul asl bara'atu zimma. Akwai abin da ake cewa bara'atu zimma fil asal. Bara'atu zimma shine duk wanda aka gani, aka ga mutum haka, in dai musulmi na, to a ɗauka mutumin kirki na. Mun gane ko? Shine bara'atu zimma. In dai ba wani abu bai zo na muƙabalin cewa ai ba na kirki na ba, to daga nan sai a ce ba na kirki na ba. An gane ko? Wannan shine bara'atu zimma ko kuma bara'atul asaliya. A asalin ruwa tsarki, in kaga ruwa asalin tsarki, ana iya amfani da su cikin komi, sai in rishin tsarkin ya zo gare su, daga nan sai a ce ba su da tsarki. To wannan cikin qawaidul fiqhiyya, waɗannan masail da suke irin duwatsu da sauransu. Asalin duk wata mace haramun ce ga mutum, sai wadda shari'a ta ba sa dama ya aura. To wannan asalin da ake ɗauka shine abun ga shine mina ake cewa qawaidul amma. To sai wani hadisi ya zo wanda yake nuna cewa lalle asalin ruwa gaba ɗayan su haramun ne. To kaga wannan ba za a ɗauka wani hadisi ba, ya saba ma ƙa'idodin da aka sani na qawaidul fiqhiyya. Malai ce abu nabi ayyu urafa rawi bil kadhib fi kalamihi al adi, a samu marawaicin hadisin manzon Allah yana ma mutane ƙarya, yana ɗan ƙara gishiri cikin miya. Duk abin da za shi yana ƙoƙarin ya ƙarya. Shi kuma ƙarya, in kun lura, ba abin da yake sa mutum ya zama to tataccen maƙaryaci ko me mu mutane ƙarya, in yana zama cikin jama'a, mafi yawan lokaci ya zauna cikin fadodi, to sai an samu sa maƙaryaci. Ka duba duk wanda yake zaman fada da ke, in ba maƙaryaci na mala abba, ka duba ka gani, da an tsaya ana shan sha ana ba da labari, an yi kaza, an yi kaza, shi ma zai shimfiɗo tasa ko ya ɗan ƙara wani abu, bai dai barin ta yadda take. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga cewa gidanka ya ishe ka, kamar bari zama cikin mutane ƙwarai, mutum ya koma tsanga cewa sai ga mutum ya zama na wurin aikin sa, yana harkokin sa, ya ini babu inda ya ƙarya. Tana yiwa iya ya ƙarya gidan na da shi da matarsa ko kuma shari'a ta halitta maka malam ko, amma in dai ka ce zaka zo dan fada, bari mu dan tsaya mu sha shayi, to in baka yi sa'a ba sai ka yi ƙarya. Allah ya sauwake. To ai aka samu mutum yana ƙarya cikin lamuran al'ada da yake zama da mutane. Malam yake lakin lam yazharu minhu al-kadhib fil hadisin nabawi, amma ba a taɓa samun sai manzo Allah ƙarya ba. To wannan shine hadisi ake cewa mataruk, amma da ya taɓa ma manzo Allah ƙarya, pap, ya zama maudu'i. Misaluhu, misalin haka, malam ya ce hadisu Amr ibn Shamir ibn Shamirin al-Ju'fi al-Kufi an Jabir an Abi at-Tufail an Ali wa Ammar qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya qanutu fil fajr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin alqunutu a cikin sallah ta asuba, wa yubakkiru yawmal arfata min salatil ghada. Manzo Allah da ya kare sallah ta asuba ya hita daga hilin, ya tafi hilin Arfa. Wa yaqata salatul asr akhir ayyamit tashrik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana katse sallar asar ƙarshen lokacin da aka zo na ayyamut tashrik, kamar yana cika sallah kenan a Amina. Wa qad qala an-Nasa'i wa Daraqutni wa ghayruhuma an Amr ibn Shamirin matarukul hadis. Wannan mutumin fa hadisin sa mataruki na, yana ma al'umma ƙarya, yana ma jama'a ƙarya, da haka hadisin sa hadisi ne wanda ba a kawo hujja da shi, ba aiki da shi. Rutubatuhu, rutuba ta hadisi mataruki, ina ne za a aje sa idan ana magana ta ilimin hadisi? Malai ce marrabina anna sharri da'ibi al-mawdu. Sharrin da ifi shine hadisin da aka kaga, aka kirkira, aka jingina wa manzo Allah. Wayali al-mataruk, daga nan sai hadisi mataruki. Summal munkar, daga nan sai hadisi munkar da za mu gani. Summal mu'allalu, daga nan sai hadisi mu'allal. To wannan yafi kowane hadisi wuya da a gane kakana ma yake, me illa a cikin hadisin. Wannan shine ma kake jin malamai suna cewa sai wanda suka kai suka a cikin ilimi suke iya gane illa hadisi, irin su tana yiwa Addara Qutni ko kuma Ali bin Madini. Bayan sa summal mudraj, sai hadisi al mudraj wanda aka shigar da wata magana ciki, ka aza maganan manzon Allah ce, ita kuma magana ce ta tabi'i ko ma ta sahabi. Summal maqalubu, sai hadisin da aka juya shi, aka juya isnadi ko aka juya me ake cewa, aka juya matanin hadisi. Isnadi an Abdullah Ibn Umar, sai ka ce an Umar ibn Abdullah, ka juya ko kamar da Turawa suke yi.
To a haka da an same sa cikin hadisi, in dai da tura suke na kaga shi tura duk makaryata na. Duk suna tadariji a cikin sunayen mutum, sun juya mana sunaye, har ma baka san sunan mutum ba na kware, wai sunanka Ibrahim na ko sunanka ba duk ba a sani ba, duk sun jujjuya abubuwa. To a musulunci sunanka sunanka, sunan babanka na babanka, na kakanka na kakanka. Da haka zaka ji Muhammadu ibn Abdullah, haka zaka ji min Muhammadu bin Abdullah ila wani, ba a juyawa. Da haka wannan abu mun samu kansa a cikin, Allah ya ji kanmu. Daga nan makalubi kuma a cikin me ake cewa matani, kamar hadisin da ake cewa na akai guwayya wurin sujuda ba akai hannuwa ba. An gane ko? Kaga makalubi ne, an juyar da an ce guwayya muƙabale hannuwa, sai aka ce wal yada yadaihi qabla rukubatayhi, ya kai hannayensa kan dan guwayya, sai aka juya aka ce wal yada rukubatayhi qabla yadayhi, ya kai guwayyansa kan dan hannayensa. An juya ai alƙalbu, ai mangana hadisi makalubi na, hadisi na wanda ba aiki da shi. Zamu zo aka waɗannan abubuwa. Sun mal muttarib, daga na hadisi sai hadisi muttaribi, hadisi wanda yake da rikatarwa, wai daga Abdullahi Ibn Umar na, ko kuma daga Abdullahi ibn Amari ibn al-Asna, ko kuma daga Abdullahi ibn al-Amar na, ko kuma daga Abdullahi ibn Imir na, an rasa wani na. To da haka da an samu ka sace wannan hadisi ittirabi na, daga Malam Abba mai nama, ko Malam Abba mai sai da arake, ko Malam Abba mai kaza, an dai san Malam to mai mina, to an samu ittirabi. Shine ittirabi a cikin hadisi, a gane tantance. To shi ma wannan ittirabi akwai inda ake iya zaman yake iya zamantowa rauni ga hadisi, akwai inda bai iya zamantowa rauni da hadisi. Kamar a ce an sai da wani abu jaka 10, sai na ce a jaka 20 na, sai na ce a jaka 8 na aka sai da shi. To me ake sa a gane? Abin da ake sa a gane an saida, ba kuɗin da aka saida ba. To shi ma wannan ittirabi na, amma wanda bai zamantowa matsala ga hadisi. Kaga an zauna da aiki gaba ko malam? To wannan abin kuma duk sai mu riƙe su. Malam ya ce kaza rattabahu al-Hafiz Ibn Hajar alaihi rahmatullah, al-Asqalani kenan. Wannan haka Ibn Hajar ya rattaba su a cikin littafin Tadribur Rawi. Akwai wannan magana na Imam Suyuti da kuma sharhin Nuzha na Nukhbatul Fikr tasa. Ibn Hajar fa shine mai Bulugul Maram, shine mai littafin Fathul Bari, shine mai littafin At-Taqribut Taqrib, shine kuma ya Nuhuba. Mu kuma muna nan muna ta kwana ba abin da muka yi. To ka san dai me yake cewa, al-fadl mutaqaddim, falala tana da wanda suka gabata. Allah ya samu dace. To wannan shine ƙarshen hadisi mataruki. Kida hadisi mataruki shine wanda aka samu ɗaya daga cikin wanda suka rawaito sa yana ƙarya a cikin lamurra al'umma, shine hadisi yake zama mataruki. In yana ƙarya wa manzan Allah, hadisin sa ya zama maudu'i. To a gaba za mu ga munkar, mu ga menene ake nuhi da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.